Yau muka shigo cikin harkar ba. Yau shekara 30 ana bugawa da ni, kuma cikin yarda Allah muna nan da mutunci da daraja. Kuma duk mutanen da muka ɗebo ga su nan mutane ne wanda muke ra'ayi iri ɗaya da su, saboda mun gane irin wannan innar dudu ka zo ka ɗebo mutane sai ka ɗauko kara da kiyashi. Saboda haka ne muke tsari mai kyau, kuma mun gane cewar duk waɗanda suke da matsaloli ɗin nan, to bai kamata ma mu ƙyale su su shigo cikin tsarinmu ba, amma sai dai da yake jam'iyya kasuwa ce. Amma alhamdulillahi muna da tarihi, kuma muna godiya ga Allah. Allah ya ba mu rai da lafiya, kuma muna yin abubuwan da muke jin daɗi. Talakawan Najeriya suna jin daɗi, suna sa mana albarka, kuma wannan ma ta taimaka wajen kariya ga Allah. Kuma in Allah ya yarda wannan jam'iyya sai ta yi nasara a Najeriya. Mun juya akala daga cikin wannan matsaloli da muke ciki zuwa ci gaba da kwanciyar hankali.
Na'am, akwai wasu manya-manyan ayyuka da Najeriya, ko kuma in ce gwamnatin Najeriya ke bayarwa, wasu an soma, wasu ba a soma ba, kuma wasu sukan yi amfani da wannan damar ne domin wawushe kuɗin talakawa. Me ya matsayarka akan waɗannan zantuka da suke yawo a gari, kasancewar a kwanakin baya ma an yi zakulo na aiki na wutar Mambila, wanda har yanzu babu wani aiki da takamaimai, an ɗaiɗaibe kuɗin talakawa ne, an ce za a aiki amma ba a yi ba?
To, ai ka san faɗa abin da ya sa muka kawo NNPP ɗin nan. Yanzu a Kano shekara 4, wannan shekara 4 ta ƙarshe, mun ɗauki dam ɗin Challawa, mun da ɗauki dam ɗin Tiga, duka mun sa musu turbines na yin wutar lantarki, saboda mun gane cewar ita kanta gwamnatin tarayya tana da matsala. Wa'annan yanzu injina suna nan, mun bar dalar Amurka miliyan 43 a kan a jawo ta a shigo da ita jihar Kano. Amma dai har yanzu ba mu san abin da ya sa ba gwamnati ba ta yi wannan ba. Amma na son nuna maka mu irin tunaninmu, abin nan zai yiwu in jihar Kano ta ɗauki dam biyu ta sa masa injina na wuta. Me zai hana gwamnatin tarayya ta je Mambila? Kuma dalilin adi irin wannan abubuwa ne sakaci, kowa ya ɗiba bitalman ga su nan waɗansu ministoci ma. Kwanan nan na ji wani minista yana cewa, "I, muna da kuɗi, akwai kuɗi, mun samu kuɗi, muna da kuɗi, za mu sayi mun talaka." Duk wannan abubuwa duk zautuwa ne. Ka san mutum shi ba bai saba ganin abu a hannunsa ba. In ka bashi wani haukacewa zai, kwakwalwarsa karama ce. Duk irin waɗannan abubuwa muke so mu zo mu gyara su, a samu zaman lafiya. Ku ɗin nan matasa, a samu ku tafi ku ƙaro iliminku, ku zo ku buɗe gidajen, ƙara gidajen rediyo da talabijin da sauransu, arziki ya wadata, mutane su abin nan. Me talaka? Talaka ai wanda aka cuta shine talaka. Aka hana ɗansa makaranta, aka hana ɗansa aiki, shikenan ka je ka kuturce ka zauna a ƙauyenka ko a cikin birni, abincin da zaka ci ma kana nema. Wannan mutanen na gaya maka, shugabannin nan, alhaki kawai na Allah tun a duniya sai Allah ya tambaye su.
Na'am, daga ƙarshe.